Gaskiya ana barin shi baya sosai wurin abubuwa, wurin update. So a nan wurin da ka zo, kawai zaka taba nan wurin, ga shi link ɗin nan wurin, kawai zaka taba shi kamar haka. So da ka taba link din, sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. So da ka buɗe shi, zai kawo maka interface na application din da komai da komai, inda zaka yi registration, zaka sanya details ɗinka da komai da komai, kamar yanzu gwada muku yanzu. A nan farko zaka zo ka sanya number wayanka, ka cire zero din farko. A nan wurin zaka sanya password wanda kake so ka rinka login da shi. A nan zaka sa password wanda kake so ka rinka withdrawal da shi. To a gaba ɗaya zaka iya kai sanya wannan password din as login password, sannan kuma nan ma ka ƙara maimaita irin shi as withdrawal password. Kaga ba za ka rinka manta komai da komai ba. A nan wurin wannan code din zaka kwashi 2937. So kai ya danganta da abin da za a baka, shi zaka sanya a wannan wurin. Da saka zaran ka sa shi, kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda kaga an rubuta maka, inda aka rubuta maka wannan kibiyan sign up. So da zaran kai sign up, kawai zai kawo ka, alal misali, kamar cikin irin nawa ɗin nan. Da ya kawo ka, za ka ga nan wurin an baka 1000 TRX. So wannan 1000 TRX din shine zaka rinka amfani da shi kai duk wasu abubuwan da kake so. Idan kai depositing, to da shi zaka rinka withdrawal na 3% na abin da kai depositing. Yanzu kamar alal misali, anan za ka ga nan wurin customer service ne. Idan kana so kai ma. Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duka sababbin ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Kamar dai kullum, kamar da kuke gani, a yau ma mun zo da wani sabon Tron, wanda wannan Tron din shi ma ana investment ne. Lokuta da dama, ko kuma in ce cikin bidiyoyinmu da dama, mun kawo bidiyoyi da yawa kan yadda ake Tron investment, wanda kuma wannan Tron investment din har yanzu suna nan suna biyan mutane in dai ka sanya da suna biyan ka lafiya lau da komai da komai. To a nan wurin za ku ga cewa a nan da zaran kai registration za a baka Tron guda 100, wanda wannan Tron din guda 100 idan aka baka, ba kawai zaka cire shi ba ne ba, a'a, sai dai ka zo ka yi depositing, sannan za ka rinka cire 5% ko kuma in ce 3% na abin da ka sanya a cikin wannan Tron investment din. So wannan Tron King din shi ma za ku ga cewa gaskiya Tron King ne, wanda Tron investment ne mai kyau. Dole na san cewa duk Tron investment da muka kawo muku, har yanzu babu wani wanda za a ce gashi mutane suna mamu complaint din cewa wai gashi wannan Tron investment din ya tsaya ko da sauransu. So a gaskiya Tron investment ɗin nan suna dadewa, kuma za ka ga cewa in dai ka yi depositing, za ka yi ta cire 3% ɗinka, 3% ɗinka, 3% ɗinka, har ya kai lokacin da za ka cire iya kuɗinka da ka zuba, sai dai kawai riba za ka yi ta cirewa. Wa'anda na san wa'anda muka zo muka yi bidiyoyi na Tron investment can a baya, na san har yanzu suna nan suna ta mora. So insha Allah wannan shi ma wani sabon Tron investment ne wanda na duba shi na ga yana da kyau sosai. Da zaran kai registration na farko, za a baka 1000 Tron, wanda wannan 1000 Tron din shi zai tsaya a zin mining power naka, saboda cloud mining ne shi ma wannan Tron din. So idan ka duba a nan wurin, za ka ga cewa bayan ka registration da komai da komai, in ka taba wannan wurin a nan, kamar alal misali nan wurin, za ka ga cewa gashi nan za ka rinka samun Tron din iya daidai yanayin yawan Tron din da ke akwai cikin wallet ɗinka, iya wanda zai rinka clouding mining a nan wurin. So yanzu za ka ga cewa kullum idan ka zo, za ka rinka taɓa wannan wurin inda aka rubuta receive. So da ka taɓa shi kamar haka, za ka ga can ɗin inda abin ɗinka kuma zai increasing, wato zai ƙaru kenan. So zai increasing, zai ƙaru cikin wallet ɗinka. So kullum kullum idan ka zo kai claiming, kuma in ce kai receiving, so zai ƙaru cikin wallet ɗinka. So kun ga wannan Tron investment ɗin yana da matuƙar kyau. So kun ga yanzu wannan ne claiming ne, 60 ne claiming ne, shine ƙaru nan wurin. So bayan haka kuma za ka ga cewa a nan za ka ga account biyu ne. Na ɗaya za ku ga cewa wannan shine asalin wallet ɗinka, wannan kuma shine promotion wallet. Wato shi promotion wallet, wallet ne wanda duk wanda ka gayyata ya zo ya sanya Tron, ya depositin Tron, akalla Tron 5, Tron 10, Tron 100 ko Tron yawa ya sanya, so kai akwai wani ɗashiya ko in ce wani bonus da za a baka na wannan da ka gayyato kuma har ya zo ya sanya Tron ɗin shi. So bayan nan wurin za ku ga cewa a nan wurin idan kana so ka yi referral, za ka zo wannan wurin inda aka rubuta share, alal misali kamar haka. So da ka zo wurin inda aka rubuta share irin nan wurin, za ka zo kawai sai ka ɗauki referral code ɗinka. Ga referral code ɗinka nan wurin. So da ka kwashe shi, za ka je kai mutane sharing, duk wani wanda zai yi registration in yi amfani da naka. So idan ya zo yi depositing, za a ɗauki wani abu a baka, za a sa maka shi cikin promotion wallet ɗinka. So idan ka taho wannan wurin kuma, za ka taɓa wurin wannan mine ɗin. Wanda in ka taɓa wurin wannan mine ɗin, za ka ga information ne kala-kala wa'anda suka shafi naka, yanda in ka a nawa kai depositing nan wurin, in a ce na depositing, za ku gani. Sannan a nan za ka ga team ɗinka, wato mutum nawa ne ke ƙarƙashin ka, mutum nawa yi registration da link ɗinka kenan. Alal misali yanzu idan taɓa nan wurin, za ku ga cewa a team ɗina ga sunan wurin akwai mutane akalla, saboda yanzu yanzu na sanya link ɗin, akwai mutum takwas wanda ya zo yi registration under link ɗina kenan. So idan kuka duba nan, za ka ga cewa duk mutum ɗaya idan yayi, za a baka plus 30 Tron, plus 30 Tron, plus 30 Tron, plus 30 Tron. So wannan 30 Tron ɗin shi zai ƙara ma mining ɗinka sauri. Idan kamar shi zai ƙara mining ɗinka sauri, sannan kuma a nan wurin zai rinka ƙara taruwa a cikin wannan 1000 ɗin da aka baka na farko. So a nan zai rinka ƙaruwa. So yanzu zan gwada muku yadda za a yi registration. Dole kawai na san kowa ya riga ya san yadda za a yi registration. Da ka dai ka danna kan link, alal misali yanzu Za mu shiga cikin Telegram channel namu. Wanda bai cikin Telegram channel namu, customer service magana ko ka samu wani matsala ko wani abu, kawai kai tsaye zaka zo ka taba wurin. Da ka taba wurin, sai ka zaɓi a ina kake so. Alal misali a Telegram, kawai zaka taba Telegram ɗinka kamar haka. So da zaran ka taba Telegram, za ka ga cewa nan kamar a ce page ɗinsu ne ko in ce group ɗinsu. Kawai da ka zo sai ka taba wannan join ɗin, saboda kaga anan zaka rinka samun update, ba ma har sai ka tsaya mun san update ba, kai ma kawai zaka samu update anan. Kawai sai ka taba shi nan wurin. So da zaran ka taba shi anan, za ka ga cewa kawai yayi saving. So da zaran yayi saving, kawai ba ruwanka, shikenan ka shiga cikin group ɗin kenan. So abin da zaka yi kawai shikenan, sai ka fita ka koma nan wurin ka ci gaba da duk wani abin da kake so. So yanzu zan zo in yi depositing. After na yi depositing, sannan kuma zan yi withdrawal. Za ku ga cewa ga yanda ake depositing, sannan kuma ga yanda ake withdrawal. So alal misali yanzu ina so in yi depositing kamar a ce 20 Tron ne saboda in gwada muku. So kawai zan taba shi nan wurin haka, sai in taba deposit. Da zarar na taɓa deposit, sai in dan bashi lokaci. Kun ga ya buɗe. So kawai sai in zo in kwashe wannan wallet address ɗin. Wannan wallet address ɗin ni kaɗai ne kawai ke da irin shi. In na turo Tron, ko Tron miliyan na turo, so kawai kai tsaye zai shigo cikin wannan wallet address ɗin. Yanzu na alal misali kai baka da Tron kuma kana so a sa maka Tron, to ko wani ne in zaka sai Tron wurin shi, kawai zaka bashi wannan wallet address ɗin ne da ka kwafa nan wurin. Da ya turo, instantly cikin zai shigo cikin wannan platform ɗin naka kenan. So kun ga nan wurin zaka iya, kun gani, zaka dan jira 5 to 10 minutes after an turo, zaka dan jira 5 to 10 minutes zai shigo. So bai ma ɗauka wannan lokacin, amma suna sa wani saboda irin wanda ke da saurin cewa nasu bai shigo ba. So zaka dan jira 5 to 10 minutes. So yanzu zan je cikin Trust Wallet, sai in turo Tron ɗin da za mu yi amfani da shi, sannan kuma sai mu trying withdrawal kowa ya gani. So yanzu muna cikin Trust Wallet. So bari in turo Tron. So zan tura Tron guda 20 Tron. Alal misali na taɓa nan, kawai sai in yi, dama na ɗauko wallet address, sai in sanya 20 Tron. So na za na sa 20 Tron, kawai sai in danna nan wurin continue. So da zarar na danna continue, wannan dai kawai process ne na yanda zaka turo Tron daga duk wata exchange da zaka turo, ko daga Trust Wallet ko daga ina dai zaka turo. So kawai zaka zo ka ɗauko wallet address ne. Da ka ɗauko wallet address, sai ka sanya kamar da yanda muke yi haka. So yanzu gashi nan wurin na riga na tura 20 Tron. So bari in ɗauki kuma Tron wallet address ina wanda zan yi amfani da shi wurin turowa. Gashi nan danna copy. So yanzu kawai na danna copy na wallet address ina na Tron. So a nan wurin kawai zan zo in danna wannan wurin get the deposit amount, kawai sai in taba shi haka saboda na riga na turo. So na taba shi haka, kawai zan dan jira shi. So kamar yadda kuke gani, so da zaran ka sanya, kawai abin da za ka yi, za ka dan yi refreshing, kai refreshing, kai refreshing. So da ka yi refreshing, ka dan bashi minti 2, minti 3, kawai za ka duba nan, za ka ga cewa Tron ɗinka ya shigo. So yanzu za mu yi withdrawal kai tsaye. Alal misali in kana so kai withdrawal, sai ka zo ka taɓa wannan wuri inda ka rubuta withdrawal. Alal misali sai in taɓa shi kamar haka. So zan taɓa shi kamar haka, kun ga saboda ni na sanya Tron 20 ne, ga iya abin da kawai zan rinka cirewa nan. Kullum zan rinka cire 0.5 Tron kenan. So kai tsaye kawai sai ka zo nan wurin sai ka rubuta. Za ku ga cewa nan Apple account ɗin guda biyu ne. Na farko shine wannan, shine basic account ɗinka wanda in ka sanya Tron za ka rinka cire 3% na Tron ɗin da ka sanya. Na biyun nan shi kuma za ku ga cewa promotional account ne. Duk wanda kai ma irin a ce ka gayyaci wani ya zo ya sanya Tron, so za su rinka baka Tron kyauta. To a wannan shi zaka iya ka cire duk abin da ke ciki, unlimited zaka iya ka cire abinka. Alal misali in na taba shi nan, za ku ga cewa gashi nan unlimited ne shi, ko Tron miliyan ka tara nan, lokaci ɗaya kawai kana iya ka cire shi. Shi kuma wannan basic ɗin kawai dai ka rinka cire 3% na abin da ka sanya. So bambancin su kenan. So yanzu dole shi cikin wannan zamu cire saboda bamu da komai a cikin wancan. So kai tsaye anan wurin sai yanzu in sanya 0.5 Tron. So kamar yadda kuka gani haka nan, sai in saki wallet address ita ta shi Tron ɗin da nake so ya je mawa illa Trust Wallet. Duk inda kake da wata wallet address ta Tron, so ita zaka ɗauko ka sanya nan wurin. Nan kuma kai tsaye kawai sai ka sa password ɗinka wanda kake kai wajen lokacin da kake registration. So sai ka sanya shi, kawai sai ka taɓa confirm. So za ka taɓa confirm, za ka dan bashi lokaci, za ku ga cewa ya rubuta min "withdrawal successful". So da ya rubuta "withdrawal successful", shikenan kawai yanzu Tron ɗinka ya tafi a cikin wallet address ɗinka. So ba za ka iya ƙara cirewa ba kuma sai kuma in Allah ya kai mu gobe. Sannan kun ga yayi after 24 hours za ka rinka cirewa, duk after 24 hours za ka rinka cirewa. So insha Allah a nan ne za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Sannan kuma bayan nan wurin za ka ga cewa idan ka taho, alal misali idan ka taho, so wannan haka ake yin shi da komai da komai. So nan ne ƙarshen wannan bidiyon tamu. Idan wannan shine farkon zuwan kun tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.